Ba ƙaramar ƙura da cece-kuce da yamaɗiɗi ba dai wannan bidiyon ya jawo ba a kwanakin baya lokacin da ya fara yaɗuwa a shafukan sada zumunta, inda aka ga Usman Ma'azu, wato Zubairu Rangila a shirinmu na Labarina, ya kama kafar wata mace ya riƙe, sai mulmulawa da shashafawa yake kamar yadda kuke gani. Au, kafar mace ce ko? To, koma dai menene, mutanen da duka suka gani dai duk da ba su da wani tabbaci, amma sun ce kafar mace ce. To ko shin kafar macen ce ko kuma ba na macen ba ne? Bari dai ku ji asalin abin da ya jawo wannan lamari ya faru da kuma koma kafar wane ne Usman Ma'azin ya kama har aka ɗauke shi a bidiyo wanda ake ta yaɗawa, wanda kuma ya jawo cece-kuce sosai a shafukan sada zumunta.
Eh, kana ji yaran gila, kwanaki akwai wani bidiyon ka da na yi posting a page ɗina na Facebook. Ka san da yake wasu ba sa neman mutane da alkhairi. Talla muka yi na wani spa and more na wani yar uwarmu a cikin garin Gombe wanda muka tallata mata shago. Sai a karaktan aka rubuta "Zaka wanke min kafa." Sai ni kuma na ciro waya na na yi snap. Mutane fa gafa sun ga fa jamfan wando fa, sun ga fa kafa ta ce, ko da yake kafar tawa kamar na mata, suka dinga ɗaukawa wai kafan mace.
Wai mace nake wanke kafa. Kuma ka san abin da zai baka mamaki? Wasu da suka tashi sai suka yi cropping, sai suka cire wajen kafan wandon. Ba za ka ga kafan wandon ba.
Wallahi har aka je aka sa min lalle, har lalle ba suka dora min akan kafa na.
Ai ka san dama shi mutum idan yana neman sharrin ka, to baka da wata mafita, dole sai ya nemo sharri.
To dan Allah yan social media, dan Allah ku dinga verifying abu kafin ku je ku dinga yadawa. Wallahi ba kyau. Kar ku gaba kuna posting abu ku ɗauka wai ya tafi a banza ne fa. Na rantse da Allah, duk wanda kai wa shari ko kuma kazafi ko kazaga ko kaci mutunci, wallahi tallahi sai an muku hisabi. Akramaka Allah, haka ne?
Haka ne. Duk abin da ma baka da tabbas a kansa, to kar ka faɗe shi.
Kar ma ka faɗe shi, shine mafi alkhairi.
Saboda za a tsaye da kai ranar shaida kuma za ka yi bayani.
To shine wai.
To kun dai ji gaskiyar lamarin daga bakin waɗanda abin ya shafa, da fatan kuma duk lokacin da aka ga abu makamancin irin wannan za a dinga tsayawa a tsanake a dinga fahimtar sa kamun a kai ga fara zartar da hukunci.
Sai me kuma? An gama da harkar kafa, tashi.
Sunana Abdullah Amdaz, wanda kuka fi sani da Excellency.
Sunana Amina Uba Hassan, wato Jamila a cikin shirin Labarina.
Nake gabatar muku da manhajar Data World.
Da manhajar Data World za ku wuce takaicin wahala shiga kan application ɗinku wanda ke faruwa ga wasu manhajoji, wanda manhajar Data World ba ta da wannan matsalar.
Daga cikin tsare-tsaren da ya bambanta manhajar mu ta duniyar data da saura shine tsarin free manual funding, wato hanyar saka kuɗi a cikin wallet ɗinku ta hanyar amfani da asusun ajiyar da muke da shi na banki ba tare da haraji ba ko cajin ku sisin kwabo daga cikin abin da kuka saka.
Muna da tsarin money refunding, wato mayar masu amfani da manhajar mu Data World kuɗin su in suka tura fiye da abin da suka niyyar turawa, walau data ko katin waya, a nan take.
Muna da tsarin free consultation da muke bawa API users, ma'ana sabbin masu son shiga harkar kasuwancin data, kyauta.
Hatta waɗanda ke cikin harkar kasuwancin data da suke da application nasu za su iya connecting API nasu da kamfanin Data World domin samun rahusa.
Muna da ƙwararru kuma jajirtattun ma'aikata da suke zaman jiran ko ta kwana don sauraron kokenku da warware muku kowace irin matsala.
Ku garzaya Play Store ko App Store domin sauke manhajar Data World.